A yau muna a ranar Alhamis, 5 ga watan Fabrairun shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 17 ga watan Sha'abanin shekarar 1447 bayan hijira. Ga takaitattun labaranmu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Majalisar Wakilai ta kafa kwamitin haɗin gwiwa kan ƙudirin gyaran dokar zaɓe. Saɓani ya ɓarke a sabuwar Rainbow a jihar Rivers. Gwamna Fubara ya ce rikicin siyasa ba zai hana shi ci gaban ayyukan gwamnatinsa ba. Shahararriyar jarumar Nollywood Anta Ajara ta rasu bayan jinya. Majalisar Wakilai ta kafa kwamitin haɗin gwiwa na jam'iyyu biyu domin daidaita bambance-bambancen da ke cikin ƙudirin gyaran dokar zaɓe da majalisun biyu suka amince da shi. Ana sa ran kwamitin zai haɗa ra'ayoyin domin kammala dokar cikin sauƙi. A nan kuma, rahotanni sun nuna fara samun saɓani a cikin sabuwar haɗakar siyasa ta Rainbow a jihar Rivers yayin da ake tunkarar zaɓen 2027. Batun iko da tsare-tsaren siyasa na daga cikin abubuwan da ake ganin sun haddasa rikicin. A Rivers kuwa, gwamnan jihar Rivers Fubara ya bayyana cewa hayaniyar siyasa ba za ta hana gwamnatinsa ci gaba da aiwatar da ayyukan ci gaba ba. Ya jaddada ƙudurinsa na mayar da hankali kan buƙatun jama'a da inganta rayuwarsu. A wani labarin kuwa, shahararriyar jarumar Nollywood Ajara Lasisi, wacce aka fi sani da Anta Ajara, ta rasu bayan fama da rashin lafiya mai alaƙa da hanta. Abokan aikinta sun jinjina mata tare da alhini kan gudunmawar da ta bayar a harkar fina-finai. Waɗannan su ne takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni Rahma Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.